لله رب العالمين، والصلاة والسلام سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau 26 watan Ramadana, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi daidai da 5 watan 4 shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani a ayoyin da suka gabata halittar Sayyidina Adam alaihi salam da Ummuna Hauwa, da kuma umarnin da ya yi wa mala'iku gabaki ɗaya kan su yi sujada wa Sayyidina Adam alaihi salam. Mala'iku gabaki ɗaya sun amsa wannan kiran kuma sun yi sujada wa Sayyidina Adam, amma shi Iblis, shaiɗani, ya ƙi ya yi sujada. Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tambaye shi me ya hana ka sujada, sai ya kafa hujja cewa shi ya fi Sayyidina Adam ɗin, domin shi an halicce shi daga wuta, kuma Sayyidina Adam alaihi salam an halicce shi daga laka ko taɓo. To wannan maimakon ya nemi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kore shi a rahma, ya ce ya fita a nan, baya yiwuwa, baya kasance mishi ya yi girman kai a aljanna ko a can tare da almala'il a'la, bare yi girman kai. To sai ya nemi jinkiri daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala domin ya jinkirta shi, ya bar shi zuwa ranan da za a tayar da mutane ga baki ɗaya daga kabura a yi musu lissafi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amsa mishi wannan kiran, amma ba dai abun da shi ya nema ya bashi ba, ya ce za mu jinkirta ka zuwa busa ƙaho na farko inda mutane ga baki ɗaya za su mutu, an bashi wannan daman. Shi ko ya ɗau alkawari, tun da dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kore shi a rahamansa, ya yi alkawari zai ɓatar da bani Adam daga tafarki madaidaici. Ko da yaushe zai sassaka musu ra'ayi daban-daban domin su bujire wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala mahaliccinsu. Ya yi wannan domin hasada ne. To tun alkawarin nan ya yi, sai ya fara da waye? Ya fara da Sayyidina Adam da Ummuna Hawwa alaihimussalam. Ya fara da su, sai ya zo ya yi musu waswasi cewa da Ubangiji ya ce wa Sayyidina Adam da Ummuna Hawwa su zauna a cikin aljanna, ita ce mazaunarsu, nan ne inda za su zauna su rayu. Sai ya ji haushin wannan, hasada ta shiga zuciyarsa, sai ya zo ya ruɗe su, ya musu waswasi cewa Ubangiji fa ya bar ku ku zauna a aljanna, kuma ya ce ku ci daga dukkan bishiyoyi ko kuma itatuwa da suke cikin aljanna ku ci. Ya hana ku bishiya ɗaya, wannan bishiya ɗayan nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana ku kada ku taɓa. Haka fa ya gaya musu, kada ku taɓa ɗin nan, ni ina son alkhairi ku, zan gaya muku sirrin wannan itaciyan nan. Ubangiji ya hana ku domin kada ku kasance daga cikin mala'iku, ko kuma ya hana ku kada ku dawwama, abu biyu. Sai ya yi musu waswasin nan. Sayyidina Adam alaihi salam da Ummuna Hawwa, shaiɗan ya ruɗe su, su kuma sun zo sun ci daga wannan bishiyan nan ko itaciyan nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana su daga da kada su ci a cikinta. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce shaiɗani ya saukar da su, amma Allah ne ya saukar da su, amma sababin shaiɗani ne.
Lokacin da suka ɗanɗani wannan bushiyan nan, sai Ubangiji ya ce musu, bayan sun ci wannan bushiyan, kafin su ci, kowa baya ganin al'auran junansa. Allah ya rufe musu al'auransu, ya suturce su da wani haske daga gare shi. Da sun ci wannan bushiyan nan, sai kowa ya fara ganin al'auran juna. Abun su ma sun ji nauyinsa, sai sun koma suna yankan itace, wannan ganyen wasu itatuwa daga cikin aljanna, suna yankan ganyen nan suna ɓoye al'auransu da shi. To nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kira su, su Sayyidina Adam da Ummuna Hawwa, ya ce musu, shin ba na hana ku na ce kada ku kasanci wannan itaciyan nan ba? Sa'an nan kuma ba na gaya muku cewa shaiɗani maƙiyinku ba? Wannan abu biyun nan ba na gaya muku ba? Sun ce, eh, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai sun ce, qala rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu, mun zalunci kawunanmu da mun saba wa umarninka, mun bi waswasin shaiɗan. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangijinmu, idan bara ka yi mana gafara ba, bara ka karɓi tubanmu ba, kuma bara ka rahimce mu ba daga rahamarka ba, za mu kasance daga cikin asararru. Su waye ne asararrun? Domin a lokacin asararre guda ɗaya shaidani ne kurum da zurri'ansa, kamar Sayyidina Adam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala lokacin da ya ce mishi shaidanin nan maƙiyinsa, ya nuna mishi shaidani maƙiyinka ne, kuma zurri'ansa kuma maƙiyan zurriyanka ne, kuma su wa'annan asararru ne. Don haka Sayyidina Adam a nan ya roƙi Allah da kalmomin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya basa, ya ce idan baka gafarta mana ba, baka rahimce mu ba, za mu kasance daga wa'annan asararru mutane asararru, wato shaidani da zurri'anka. Allah kuma ya karɓi tubansu, ya gafarta wa Sayyidina Adam alaihi salam. Amma hukuncin da yayi ne saukar da su, ya zartar da shi, wannan hukuncin yana nan. Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو.
Na'am. Na'am.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Bayan wannan abun da ya kasance na aikata cin wannan itaciyan nan da hana an Allah ya hana su, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da su, qala ihbitu. A wata sura qala ihbita, ko ba haka ba? To a nan ihbitu, malamai sun ce wanda ake nufi da su su sauka ko daga aljanna ko daga almala'il a'la, ana nufin Sayyidina Adam da Ummuna Hawwa da shi shaidanin da kansa, da kuma labarin macijiyan nan idan ya inganta. Domin yadda ake ce Sayyidina Adam ya ɓuya ne ya shiga cikin wata macijiya ne, ita ce ta saka shi cikin aljanna. To wannan labarin nan na macijiyan nan idan ya inganta, to har da macijiyan nan gabaki da Ubangiji ya ce musu su sauka su bar aljanna. Amma labarin wannan macijiyan nan akwai babu inganci a cikinsa, labari ne daga cikin Isra'iliyat. Na'am. Qala ihbitu minha jami'a, ku sauka gaba. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu, sayyidina bajil ayat katira. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu, sashen ku, wato Allah idan ya saukar da su, sashen su zai zama maƙiyin sashe, ɗayan da ra'ayin kansa, sauran kuma da umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba'dukum li ba'din adu, wato shaidani zai zama maƙiyin Sayyidina Adam da zurriyansa da zaɓin kansa da bujirewa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sayyidina Adam da zurri'ansa kuma su kasance maƙiyan Iblis kuma da umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, inda ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaidani maƙiyi ne a gare ku, kuma ya bani Adama ku riƙe shaidani maƙiyi. Babu yadda shaidan zai yi wa mutum wa'azi da wani abu ko kuma waswasi da wani abun alkhairi. Duk wasu umarnin shaidan da za su yi wa mutum, to na bujire, na fitan hanya madaidaiciya ne. Domin shaidan da rai da shaidan daman ba a karɓar shawararsu, kamar yadda Imam Busiri yake faɗa, wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi. Duk lokacin da ranka ta yi maka waswasin wani abu, to ka tsaya ka yi tunani, kada ka yi saurin zartar da wannan abun da ta gaya maka. Domin idan ranka ba ta tsarkaku ba, Bata fita daga nafsul zalima zuwa annafsul lawama zuwa annafsul mutma'inna ba, sai lokacin da ranka ta kai annafsul mutma'inna, lokacin duk abin da za ta gaya maka a cikin umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Amma muddin ranka tana kan allawama ne ko azzalima, to ba a karɓan shawaranta. Hakan nan shaiɗan shi ma ba a karɓan shawaransa. Shine Ubangiji ya ce ba'dukum li ba'din adu, ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun. Wato a nan kuna da matabbata a ƙasa. Da mun ce muku ku zauna a aljanna, amma tun da dai kun saba, kun saba wa umarnin da muka baku, mun yafe muku wannan saba wannan da kuka yi, amma ku sauka ƙasa. An saukar da su ƙasa, shine ƙasar na yanzu ta zama matabbata wa ibni Adam gabaki ɗaya. A cikinta za su rayu, a cikinta za su yi komi da komi nasu na rayuwansu, kuma a cikinta za a binne su, kuma a ƙarshe daga ita za a fitar da su gabaki ɗaya, kamar yadda Ubangiji zai yi bayani. A ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, da kuma jin daɗi na ɗan wani lokaci. Ilahin, wasu malamai sun ce zuwa mutuwan ko zuwa busa, zuwa tara kuranan kiyama, zuwa tashin alkiyama dai na lokaci ne kayyadadde, lokaci ne sananne a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato duk zaman da mutum yayi, zai zo wata rana da zai bar wannan rayuwar da yake cikinta ta duniya. To shine mata'un ilahin, jin daɗi ne na wani lokaci, domin Allah ya tanadi zama mai daɗi dawwamamme wa bayinsa salihai muminai a ranar kiyama. Shine ya takaita musu wa'annan ranuka kaɗan kaɗan ɗin nan na jin daɗi kaɗan a cikin duniya. To mata'un ɗin nan a cikin shi akwai mata'un wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala abu mai daɗi ne jikin mutum zai amfana da shi, kuma ba shi da wani saɓo a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai kuma mata'un wanda shaiɗani ne zai ƙawata maka shi, kai ka ji daɗinsa kana yi, alhali ko a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba mata'un ba ne daga wurin Ubangiji. Kawai wannan kayi biyayya ne wa shaiɗan, kuma akwai sakamako da za ka tarar gobe ranar alƙiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗi haka ya ce, ƙala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. A cikinta za ku rayu, wato a cikin ƙasa da ya ce lakum fil ardi mustaqarrun, wannan ya ce qala fiha tahyauna, a cikinta za ku rayu, za ku ƙarasa rayuwanku ta duniya a cikinta. Wa fiha tamutuna, sa'an nan kuma a nan ƙasan nan kowa za a karɓe ransa a nan ƙasa. Wa minha tukhrajuna, kuma daga gare ta za a fitar da ku gabaki ɗaya gobe ranar kiyama, kamar da yadda ya faɗa a suratu Taha, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wato zama ne na lokaci ƙayyadadde, amma mutum ya san shi ba komi ba face wannan ƙasan nan da yake taka ta shine mutum. Idan kana so ka gane kanka kai waye, kai mutum da Allah ya halicce ka, to wannan ƙasar nan da kullum kana taka ta da takalminka baka shakka lokacin da zaka taka ta, wannan ita ce kai. Kai ba komi ba face wannan ƙasar. Don haka mutum yayi da hankali. Wa fiha wa minha tukhrajun. Na'am.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Na'am.
وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
To da Sayyidina Adam alaihi salam da ummuna Hawwa lokacin da sun saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bayan kafin su saba din Allah ya suturce su da haske da abin da Allah shi ya sani ya suturce su da shi. Amma da an saukar da su ƙasa, kaga an riga an ɗauke wannan suturcin nan da Ubangiji ya yi musu. Amma Allah da ya saukar da su ƙasa bai bar su haka ba, sai Allah ya kira wa bani Adam gabaki ɗaya ya ce, ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum. Anzalna alaikum ay khalaqna alaikum aw awjadna alaikum. Ya ku bani Adama, mun saukar muku ko mun saman muku da abun sutura ko tufafi wanda zai suturce ku, zai suturci al'auranku.
Libasan yuwari sau'atikum, wanda zai rufe al'auranku. Yuwari sau'atikum warishan. Rish, malamai sun ce, wato libas shine abun da zai rufe al'aura guda biyu. Rish kuma wanda zai rufe sauran jiki, kuma za a ɗauke kayan ado a cikinsa. Hula ne, rawani ne, da sauran kayakin da za a tur, shi ne rish. Wato kuma rish kuma an fassara shi da kuɗaɗe da yawa, dukiya. Allah ya saukar muku da sutura, kuma ya saukar muku da dukiyoyi wanda za ku amfana da su a cikin wannan rayuwan, ba wai kawai ya saukar da ku an bar ku. Kamar yadda ake faɗa wai ga mu ga Allah. Duk maganan shi gaskiya haka ne, ga mu ga Allah ne, amma abin da ake nufi da ita, wato babu wanda zai taimaka maka, an barka kai kaɗai da ƙoƙarin kanka. Shi gaskiya ne, ga mu ga Allah. To Allah ya yi musu wannan. Sai malamai a nan sun ce, Allah ya ce, "Anzalna alaikum libasan." Mun saukar muku da tufafi. To in an tafi da ma'anan anzalna, me ake nufi da shi ne? Shin kayan ana saukar da shi daga sama ne? Kayan, mafi yawan kayan da ake amfani da shi a ƙasa a zamanin da kuma har zuwa yanzu, auduga ne da ciyawa ne da sauransu. Wa'annan kuma ba sa fita sai an saukar da ruwan sama, sun sha ruwan nan tukunnan za su fita. Shine hikiman nan Ubangiji a nan ya ce, "Anzalna alaikum libasan," ai mun saukar muku da ruwa wanda daga shi ne wasu abubuwa za su tsira daga ƙasa, za su fita, ku samu tufafi wanda za ku tufatar da kawunanku daga shi. Na'am. Warishan sai ya ce, "Walibasat taqwa," da kuma tufafin taqwa. Libasat taqwa, malamai sun fassara shi da musulunci, sun fassara shi da imani, sun fassara shi da khushu'i, kankan da kai, kuma sun fassara shi da wasma, wato kawun gani da Allah ya halitta wa mutum. Kuma an fassara shi da duk wani abu wanda zai sa a ji tsoron Allah, kuma zai ɗauki wa'annan ma'anan nan gabaki ɗaya. Malamai sun ce, wato tufafi wanda zai suturce ka a nan duniya shine riga da wando ko rawani ko wani abu da zaka saka. Wani bare ga so tsiraicinka ba, ko ba haka ba? Amma abin da zai suturce ka a lahira, bara a tona maka asiri ba, bara a ganka a wannan a wulakanci, bara a ganka a cikin wani hali wanda ba a so, babu kaman taqwa da tsoron Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shine kaman Allah ya saukar mana abu biyu. Abin da za mu ɗauki adonmu na sutura a nan duniya shine tufafi. Abin da za mu ɗauki ado na lahira da shi kuma shine taqwa da tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duka biyu mutum yana buƙatansu. Domin ba yadda za a yi ka bauta wa Allah a cikin tsiraici. Zai yiwu? Bara yiwu ba, sallanka bara a karɓa ba, don mala'iku ba za su saurara ba. Duk lokacin da mutum ya buɗe tsiraicin shi, mala'iku za su hau, za su bar shi, ba za su zauna tare da shi ba. Kuma duk lokacin da mutum ya kasance yana faɗan maganan banza, wato na batsa da sauransu, ko kuma mayar da zagi, kamar yadda ya faru da Sayyidina Abubakar. Wani yana zagin Sayyidina Abubakar, yana afka masa, Annabi yana nan, yana ji, bai yi magana ba, amma da Sayyidina Abubakar ya fara mai da magana, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya ce, "Ya Rasulallah, tun ɗazu yana afka mini, yana zagi na, ka zauna, yanzu na na fara mayarwa, ya Rasulallah, za ka bar wajen?" Ya ce, "To, na ga lokacin da kai kana zagin nan, mala'ika yana zagin ka, mala'ika yana mayar mishi. Da kai ka ɗauki lamarin a hannunka, mala'ika ya tafi, to ni ma me zan yi? Ni ma na tafi don wannan ne." Sallallahu alaihi wasallam. To haka a duniya ma, idan mutum yana zagin ka, yana maka habaici, yana maka wulakanci, ƙyale shi. Akwai mala'ika da Allah ya wakilta shi ya mayar maka. Duk lokacin da ka ɗauki makami a hannu ka ce za ka yi, Allah ya ƙyale ka da hannunka da kai da dabarunka ka yi. Shi ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum a addu'an shi yana cewa, "Wala takilni ila nafsi tarfata ayn." Kada ka bar ni da dabaruna ko da kibɗan ido ne. Allah ka iya mini. Haka ake so mutum ya yi. To shine Allah ya ce, "Wa libasat taqwa." Sa'an nan a lahira kuma kana buƙatan wannan taqawan nan. Banda ita, asirinka a tone, a lahira za a tona maka asiri. Domin me yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a suratu al-Infitar me yake cewa? Yace, "Yawma tubla sara'ir. Yawma tubla sara'ir. Fama lahu min quwwatin wala nasir." Lokacin da za a tona asirin kowa, Asirin kowa za a buɗe shi a ranan. Baka da wani ƙarfi, baka da kuma mataimaki a ranan. Abin da kake da shi sai taƙawa. Taƙawan da za ka tafi da ita, ita ce za ta suturce ka a can. To kenan mutum yana buƙatan biyu duka, yana buƙatan suturan duniya, yana buƙatan suturan lahira. Allah ya ba mu su gabaki ɗaya. Sai Ubangiji ya ce, "Wa libasat taqwa zalika khair." Wannan shine mafi alkhairi, shine mafi alkhairi. Wato taqwa ita ce mafi alkhairi da mutum. To menene taqwa? Taqwa, Sayyidina Ali radiyallahu anhu wato ya ƙirga ta, ya haɗa ta duk a cikin abubuwa huɗu. Yace at-taqwa al-khawfu min al-jalil, wal amalu bit-tanzil, wal qana'atu bil qalil, wal isti'dadu li yawmir rahil. Abu huɗun nan ne. Yace taqwa shine tsoro daga maɗaukaki, tsoro daga Allah kenan, at-taqwa min al-jalil. Wal amalu bit-tanzil, kuma kayi aiki da umarnin da suka zo a Qur'ani, shine taqwa. Na hudun ya ce, na uku ya ce al-qana'atu bil qalil, wato ka yarda da rabiyan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi maka, ka gode mishi. Dan rabiyan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi maka, ka yarda da ita. Wal qana'atu bil qalil. Sa'an nan ya ce wal amalu wal qana'atu bil qalil, ya ce wal isti'dadu li yawmir rahil. Kuma ka shirya wa ranan tafiya. Tafiya zuwa ina? Zuwa wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Tafiya zuwa ina? Zuwa wajen hisabi. Tafiya zuwa ina? Zuwa aljanna ko wuta. Yace guda huɗun nan su ne taqwa. To idan mutum Allah ya azurta shi abubuwa huɗun nan, yana da taqwa gabaki ɗaya. In ya baka ɗaya ko biyu daga cikinsu, ya baka rabi. In ya baka uku, saura maka ɗaya. In ya baka gabaki ɗaya, ka rabauta a rayuwar duniya da lahira gabaki ɗaya. Sai Ubangiji ya ce, "Zalika min ayatillahi la'allahum yazakkarun." Wannan daga ayoyin Allah ne. Wato cewa ya saukar da su duniya, ya halitta musu abin da za su yi amfani da shi a duniya, taqwa a duniya, taqwa a lahira. Yace wannan daga ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Ya yi su don me? La'allahum yazakkarun. Domin a yi tunani, domin mutane su yi tunani cewa ba ka zo duniya ba wai kawai za ka rayu a duniya ba, a'a, wannan na zama ne na ɗan lokaci ƙanƙani, babbar rayuwa ita ce a can lahira. Don haka ka yi ƙoƙari ka samu guzurinka daga cikin taƙawa, daga cikin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم.
Na'am.
كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما
Na'am.
ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Sai a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kira bani Adam ga baki ɗaya, wato su lura, su aji hankali. Ya bani Adama, la yaftinannakum shaitan. Ya ku ‘yan Adam, kada shaiɗani ya fitine ku. Kada ya fitine ku kamar yadda ya fitar da Ubangijin, yadda ya fitar da babanku Adam alaihi salam da ummuna Hawwa daga cikin aljanna, kuma a lokacin kuma har ma ya sa ko kuma ya fisge musu suturansu, ya buɗe musu al'auransu, wato domin su kalli al'auransu. Kamar wannan fitinan nan, kada ku ɗauka zai tsaya a can ne. A'a, fitinan nan tana nan har zuwa tashin alƙiyama, domin shi shaidani yayi alƙawari zai ɓatar da ku, zai fitine ku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kira, wato kada ka yarda da shaiɗan. Yace, "Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu, bi'sa lizzalimin badala." A can Suratul Kahf. Shin za ku riƙi shaiɗan da zurri'ansa su ne majibinta bacin ni, alhalin kuwa shi shaiɗan da zurri'ansa maƙiya ne a gare ku? Yace wannan musanyan azzalimai da suke yi, tir da ita, wannan ba musanya ba ne. Ka bar Allah ka riƙi shaiɗan, a'a, wannan ba abin da mutum zai yi ba. To shaiɗan yanzu Ya fitini mutane, ya fitini al'umma gabaki ɗaya. Babu inda shaiɗan bai shiga ba domin ya haddasa fitina wa al'umma. A cikin abinci ya fitina al'umma, a cikin tufafi ya fitini al'umma, a cikin kwanciya ya fitini al'umma, a cikin gini ya fitini al'umma, a cikin komi har ibada shaiɗan ya fitini al'umma. An bi shaiɗan. Shaiɗani kuma barai fasa niyan da yayi na cewa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azana al'an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wannan abubuwa guda biyar da yayi alkawarin su na batar da su, ko kuma ya sa waswasi a zukatansu, ko kuma ya fitine su su yayyanke kunnuwan dabbobi, ko kuma su caccanza halittan Allah, ya fitine su su saba wa Allah, ya fitine su su ibin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan alkawarin da shaidan ya yi sa yana nan har yanzu yana ci gaba da yinsa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Umar ibn al-As, a hadisin yana cewa inna lish-shaytani lummatun bibni Adam walil maliki lumma. Inna lish-shaytani lummatun bibni Adam walil maliki lumma. Lummatu shaytani fa ib'aduhu anil khairi. Na manta nassin hadisi dai, wato ma'anan hadisin abinda manzon Allah yake cewa, wato shaidani yana da wata himmantuwa akan bani Adam. Himmansa akan bani Adam kuma ya hana shi alkhairi, kuma ya sa shi ya ƙaryata gaskiya. Himmar shaidan akan bani Adam kuma yana so, yana umurninsa da alkhairi, kuma yana son sa ya gaskata gaskiya. Idan mutum ya sami kansa a cikin gaskata gaskiyan, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyahmidillah. Man wajada nafsahu fil ukhra falyasta'iz min ash-shaytan. Idan ka sami kanka a wancan kuma sai ka nemi tsari daga da Allah daga shaidani korarre daga rahaman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato shaidani himmansa dare da rana ya ga ya kau da kai a hanya ko a tafarki madaidaici. Mala'ika kuma yana ƙoƙari shi ma dare da rana yana so ya ga ya bayyana maka, sai dai kai baka ji ne baka saurara, ya gaya maka shaidanin nan fa maƙiyinka ne, kada ka bi sa. Wato kamar mutum biyu ne, wannan yana yin nasa, wannan ma yana yin nasa. In ka bi shaidan ka ɓata, idan ka bi mala'ika ka kuɓuta daga azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shaidan yana ganin ku da shi da rundunansa ta inda ko ba kwa ganin su. Wato duk lokacin da maki zai zo maka ta inda baka sani ba, zai fi cutar da kai. Maki in ya fita maka ta inda baka sani ba zai cutar da kai. Shi yasa mutane a misalinsu suna cewa maƙiyi na kusa shi ya fi maƙiyi na nesa, domin maƙiyi na kusa kai ka ɗauki aman daga wajensa, kai kana ganin wannan ba abin da zai maka, ka san sa dan uwanka ne da sauransu, amma fitinansa za ta fi yawa. Shine Allah ya ce mutane bani Adam, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shaydan yana ganin ku da shi da rundunansa ta inda ba kwa ganin su. Wato duk dabara ta duniya, tabara ta makirci, shaidan zai kulla ta ya ga ya ka da kai. A shine hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani cewa shaidani daga farkon lamari zai zo wa mutum ya ce wa mutum, kada ka musulunta fa, yanzu zaka bar addinin iyayen gijinka, zaka bar addinin kakanninka da sauransu kaza kaza. Idan mutum ya saba mishi yayi nasara, sai ya bar hanyar musulunci ya zo ya zauna mishi a hanyar hijira. Kuma zai ce mishi yanzu zaka bar hijira, duk daɗin garin kun nan, duk wanda ka nemi aure a wajen shi ma zai baka da sauransu, kana garin ku zaka bari ka je ka zama bako ka sha wahala. Idan mutum ya saba mishi yayi nasara, shi ma sai ya zo hanyar jihadi kuma ya ce mishi yanzu zaka zo ka mutu akan abin da baka da tabbaci a kansa, zaka ɓata lokacinka, ka bar jihadin nan ka zo ka zauna, ba mamaki ma ka bar matarka wani daban ya zo ya aure ta da sauransu, kamar yadda hadisi ya bayyana. Idan mutum ya tsallake, manzon Allah ya ce idan mutum har ya tsallake wannan, to alkawari ne akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ba shi gidan aljanna. Wato mai sauƙi ne, in kana son ka rabauta ka saba wa shaidan. Halaka ce ƙyar ƙararrama. In ka saba wa shaidan Ka rabauta. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sai Allah ya ce inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil ladzina la yu'minun. Haƙiƙa mun sanya shaiɗani majibinci ne ga waɗanda ba sa yin imani, wanda imani bai tabbata a zukatansu ba, su ne kawai za su riƙi shaiɗan. Muddin imani ya tabbata a zuciyar mutum, to mutum bare bi wannan shaiɗani ba, kuma bare ji shawararsa ba, bare ji maganansa ba. Na'am.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Na'am.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
To wannan ayan ta sauka ne akan mushrikai a zamanin da in sun zo tsawafi ba sa yin tsawafi da wani kaya wanda sun aikata wani saƙo a cikinsa. Wannan fa a tunaninsu su mushrikai ɗin nan kafirai. To sai maza za su yi tsawafi da rana tsirara, mata kuma su ma za su zo su yi tsawafi da daddare tsirara, babu tufafi a cikinsu. Sai Ƙuraishawa su Hums, alhums su wanda mutane wato keɓaɓɓun Allah kenan, wanda sun an ba su ajiyan gidan Allah tabaraka wa ta'ala, su wannan suna tsawafi a tufafinsu, amma sauran kowa zai tuɓe kaya. Har ma mata, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce yana ce in sun zo tsawafi suna cewa al-yawma yabdu kullahu aw jullahu wa ma ba da minhu fala uhillahu, wato yau wani abu daga cikin tsirara na zai bayyana, kuma duk abin da ya bayyana ban halalta shi ba. A tunaninta ta yi imani na ƙarshe kenan, alhali ko Allah bai amurce ta da tsiraicin nan ba, bai umurce ta da shi ba. To Allah sai ya saukar da ayan nan ya ce wa iza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Idan sun aikata alfahsha, sun aikata wani abu daga cikin tsawafi, wato a tsiraicin nan sun zo sun aikata, sai su ce wa annabi idan an hana su, sai su ce wajadna 'alaiha aba'ana, ai mun riski iyayenmu, mun samu iyayenmu suna yi, kuma Allah ne ya umurce mu da ita, wallahu amarna biha. Ka duba hikman Qur'ani, Allah sai ya ce me? Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Duk da su sun faɗi magana biyu ne, su sun ce wajadna alaiha aba'ana wallahu amarna biha, mun riski ubanninmu akanta kuma Allah ya umurce mu da ita. Amma sai Qur'ani da ya san da'awa na farko da suka yi, mun samu iyayenmu akanta a gaskiya ne, sai Allah ya ƙyale su da ita. Eh, wannan gaskiya ne, kun samu iyayenku akanta, amma wallahu amarna biha kan ƙarya ne, Allah bai umurce ku da ita ba. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umurni da alfahsha ko ya take. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Shin kuna faɗi wa Allah abunda ba ku sani ba? Kage kirkira ƙarya na banza ku ce Allah ya umurce ku da shi. Yaushe Allah ya umurce ku da ku tube kaya sa'an nan ku yi tsawafi? Allah bai umurce ku da wannan ba. Amma akwai wanda tun da suna da fitra cewa suna ganin tsiraicin nan baya cikin abun da fitran mutum da take yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ana gina Ka'aba, shi yana nan ƙarami kafin balaga, ya ɗauki abu a kansa, baffansa yana ɗaukan duwatsu a kai ana kaiwa a gina Ka'aba. Baffansa ya ce mishi, yayi maka nauyi, bara ka aje wannan naka izar naka da ka ɗauro da shi a kanka ba. An ce kaman baffansa ne, wata riwaya kuma an ce shi ne. Da ya taba shi ya kusan buɗuwa, bai buɗu ba ma, sayyidina alaihi salatu wassalam ya faɗi ya suma. Wannan fitra ba a so mutum tsiraicin nan. Kuma a sai da Khadija radiyallahu anha, lokacin da Jibril ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya ce mata Jibril ya zo, tuni ta ɗauki gyale ta kulle ta rufe kanta. Ta sani cewa mala'iku ba sa kallon mutum da tsiraici ko kuma kanshi a buɗe. A sai da Khadija wannan a zamanin jahiliya, wato an san tsiraici ɗin aiki ne da mutumin da fitransa ba lafiyayya ba. In an duba fitransa akwai rashin lafiya a jikinsa wanda Allah ya sani yana da shi a cikinsa. Shine wallahu amarna biha. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Shin za ku gaya wa Allah abin da bai faɗa ba? Za ku dangana mishi abin da bai ba shi ba wata hujja da ya faɗa a kanta? Wato ƙarya ne suke kirkira akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Na'am. Na'am.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Na'am.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
To, da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce masa ka gaya musu qul amara rabbi bil qist. Ubangiji na yayi umarni da adalci. Ubangiji na yayi umarni da adalci. Fahsha ba adalci ba ne, akwai ta'addanci wa wani daban. To Allah baya umarni da alfahsha, baya umarni da zalunci, baya umarni da ta'addanci. Idan ka duba ayoyi kamar yadda muka faɗa tun a suratul an'ami har zuwa suratul a'rafi, Ubangiji yana tunatarwa kawai da yin adalci. Suratul ma'ida akwai, a suratul an'am akwai, a nan suratul a'raf akwai. Ubangiji yana umarni da adalci. Can a ƙasa ma akwai. Ubangiji yana ce inna Allaha ya'muru bimaza bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci. An cuce ka ne ko zaka cuci wani ne, ka tabbata lamarinka akwai adalci a ciki. Allah baya umarni da wani abu. Shine a nan ya ce qul amarani rabbi bil qist. Ka ce Ubangiji na ya umurce ni da adalci. Tsaban muhimmancin adalci a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk da kafircin nan da suka yi, Ubangiji bai ce ka gaya musu an umurce ni da imani ko da a Allah ya umurce ni da adalci, domin imani da sauransu ga baki ɗaya zai shiga cikin adalcin da mutum zai yi wa kansa, kuma adalcin da mutum zai yi wa ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Qul amara rabbi bil qist, qul amarani rabbi bil qist. Ka ce Ubangiji ya yi umurni da adalci. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Sa'annan wannan wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, wato ku tsaida fuskan ku a cikin kowane wajen ibada, ana nufin su da shi ku fuskanci alqibla a duk wani wurin ibada. Duk lokacin da kana so ka yi ibada, a cikin masallaci ne, a gida ne, a wani wuri ne haka, to ka fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka fuskanci alqibla. Shine abin da ake nufi a nan. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, na'am, wad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Sa'annan kai ibada wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala kana kasancewa mai kankan da kai, mai yin ikhlasi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To ana akwai magana. Mafi yawan mutane yanzu suna hukunci wa mutane, su wane ba sa sallah, su wane sun tsaya a majalisa ba sa kaza, ina ruwanka, me ya kai ka? Allah bai umurce ka da wannan ba. Allah kai ya umurce ka kai kadai a duniyan nan. Mamanka, babanka, yaranka, su lokacin da suna ƙanana za ka yi musu umarni, sun balaga ba ruwanka da su. Kawai ka samu kanka, alaikumu anfusakum. Wane yana nafila, mutumin nawa mutum a gidan shi yana raka'a 1000 babu wanda ya sani, a waje kuma yana hira. Nawa mutum yake saukar da alkur'ani kamar sayyidina Algoni Salisu Ruwar, Allah ya ji kansa, kowa ya sani, babu safiyar Allah da baya saukar da alkur'ani, har ya bar duniya, har rashin lafiya ya zo ya fi ƙarfinsa. Yana cikin wannan. Ko malamai nawa ana ganin su ana ibada, ba lalle ba ne sai ka zo ka fita ka tsaya a gaban kemara ba, ko ka tsaya nan shine za a san kana ibada. Ko in ka zo gida muna hira, kai sallan tahajjud jiya ta yi daɗi, kai tarawihi yayi daɗi, kai malam wane jiya ya ɓata. Wannan duka riya ne. Allah ya umurce ka kai kaɗai ka yi wannan, kai kadai za ka yi ibadan nan. Wallahi wallahi, in an fara azumi daga farkon shi har ƙarshen shi, baka zo masallaci ba ma baka yi sallah ba a masallaci, in kana yi a gida ladanka Allah ne ya sani, Allah ne zai baka. Idan ka zo masallaci ma kanka, idan baka zo ba ma kanka. Ha, wad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Ku tsarkake addininku, addininku bare tsarkaku ba muddin akwai riya ya shiga cikinsa. Muddin kana nuna wa mutane kai kafi su ibada, muddin kana nuna wa mutane wa'annan sun gaza a nan, wa'annan sun gaza a can, ba naka ba ne. Ha, wad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Ku tsarkake addininku kuma ku yi kankan da kai, ku yi ikhlasi a cikin ibada. Wa quluhu mukhlisina lahu ad-din, ya ce kama bada'akum ta'udun. Kamar yadda ya halicce ku tsirara babu komi a jikinku, hakan nan kuma zai tayar da ku ku koma wurinsa gobe ranar kiyama.
Kowa yadda ya zo hakan nan zai tafi, kuma shi kadai za a yi masa hisabi. Shi ne ana hana mutum ya shishigi a cikin lamarin Allah, sai Allah ya ce ayan gaba, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. Sashe ya shiryar da su, sashe kuma bata ta tabbata a kansu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani, yana cece inna Allah khalaqa khalqahu fi zulmatin thumma alqa alaihim nuran min indi faman asabahu zalika an-nur faqad ihtada wa man akhta'ahu faqad dall. Allah ya halicci halittansa a cikin bata gabaki ɗaya, a cikin duhu, sai ya jefa musu wani haske, musulunci, alkur'ani, addini, zuwan manzanni zuwa ƙarshe, ya aika musu. Duk wanda wani sashe daga hasken Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya same sa, ya shiryu. Wanda Allah bai nufe shi da shiryu wannan ba kuma zai bata. Haka manzon Allah ya bayani. Shine Allah yana ce fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. Sai wanda Allah ya wannan bata ta tabbata a kansu, Allah ya ce me yasa ta tabbata a kansu? Domin sun riƙi shaidanu, innahum muttakhazu shayatina awliya'a min dunillah. Batan ta tabbata a kansu duk da ikon Allah ne da tabbacin sa, amma domin su sun riƙi shaidanu majibinta, sun bi son zuciya a cikin komi. Muddin mutum ya bi son zuciya, da kaɗan zai bi shaidan. Shi yasa Imam Busiri mu yadda muka faɗa ya ce wa khalifin nafsa wash shaytana wa'sihima. Ko da yaushe ranka ɗin nan da ita da shaidan ka bujire musu kawai, kada ka ji. Duk lokacin da ranka ta ce ma ka yi abu kaza kaza kaza, sai kai kuma ka ce a ƙarya kike, zan yi abu kaza. Ta ce ka huta, ka ce a'a, baran huta ba. To innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillahi wa yahsibuna annahum muhtadun. Su kuma sun zaci cewa suna cikin shari'a, kamar yadda Allah ya faɗa a can a ƙarshen suratul Kahf, afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq, la ilaha illa rabbul arshil karim, izuwa na'am, allazina dalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Sun bata a cikin rayuwar duniyan nan da tunaninsu, da zatonsu sun fi mutane, da zatonsu sun fi ibada, da zatonsu su ne keɓaɓɓu a wurin Ubangijin Allah, alhali kuwa da sallansu da imaninsu da abubuwan da suke yi, muddin halittan Allah sauran ba su kiyayu daga sharrinsu ba, to suna cikin ɓata. Yace allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Shine Ubangiji a nan yana cewa wa yahsibuna annahum muhtadun, sun zaci cewa su suna kan shirya, alhali kuwa su sun shiryu ne zuwa hanyar shaidan, ba hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Na'am.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Na'am. To wannan kuma kira ne wa wanda suke tsawafi tsirara, kuma kira ne ga 'yan adam ga baki ɗaya. Ubangiji yana cewa ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku 'yan adam, wato ku ɗauki wannan adonku ko ƙawarku a cikin kowane wajen ibada. Do wajen ibada idan za ku zo, ku suturci kanku, ku sa tufafi mai kyau, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo masallaci, zai sa tufafinsa mai kyau, zai sa turare. Kai ma idan zaka je wurin ibada ka sa tufafi, kuma in za ku yi tsawafi to ku sa kaya ku yi tsawafi da shi, ku rufe al'auranku. Wannan hukuncin kuma zai hau kan mutane duka. Duk lokacin da za ka nufi wajen sallah, wajen ibada, ka tabbata ka sa tufafi mai kyau. Kullum muna faɗa, duk da muna faɗa ne a harshen darijiya a wajen darussan Bukhari da sauransu, muna faɗa fa idan mutum zai je zance ko zai je alkawari da wani babban mutum, misali sarki ko gidan, saka ga zai sa tufafi mai kyau in zai tafi, amma in zai zo masallaci kuma zai zo da wari da kaya mara kyau ya shiga. Wa ya fi ka yi masa kulliya, Allah ko shi mutum? Allah ne ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Allah bai haramta muku sa tufafi lokacin da za ku yi tsawafi ba.
Wa kulu washrabu, sa'annan Allah bai haramta muku ba duk wasu abubuwan da za su ce muku kada ku ci, Allah bai haramta ba, sai abin da Allah ya haramta muku shine wanda ya zo a ayoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta muku. Wala tusrifu, sa'annan kada ku yi israfi. Abin da ake nufi da kulu washrabu wala tusrifu, an ce a zamanin Sayyidina Harun ar-Rashid, wani likita ne wanda shi ba musulmi ba, yana zuwa yana dubansa, sai ya ce mishi, wallahi akwai wata aya a nan littafin kunnan da ta kammala rabin likitanci gabaki ɗaya, ilimin, wato ilimin likitocin nan rabinsa gabaki ɗaya ta kunsa. Sai ya ce mishi mene? Ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha kuma kada ku yi israfi. Abin da ake nufi da shi a nan, wato duk lokacin da mutum ya zama ɗan haɗama ko ɗan handama, duk abin da aka samu, wannan ya samu ya haɗe, bari in ci na anjima da na gobe da na jibi, ya samu wannan, bari in ɗauki rabona, mai zaƙi ya ɗauka, mai ɗaci ya ɗauka, mai gishiri ya ɗauka, ko magani an ɗauka zai ce bari mu sha, yunwa ba ta kashe mu, ko abinci baya kashe mutum. To wannan bayan shi rashin lafiya ne. In za ka ci abinci, ka ci abinci daidai wa daida, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusun li ta'amihi wa sulusun wa sulusun. Wato koda wani shi ka fara jin wani abu daban a jikinka, zaka iya ka sani cewa wani abu kaza da na ci shine illa, shine ya sabbaba mini abun nan. Amma in ka hada fa, ka hada wannan da mai zaki da mai ɗaci da mai wannan duk gabaki ɗaya ka hada, zaka sani ne? Ba za ka sani ba. To Allah ya ce ku ci, ku ci, ku ci, ku sha, kuma kada ku yi israfi. Israfi kuma almubazzaranci ma zai shiga ƙarƙashinsa. Wato maimakon ka yi abinci ka ci da yawa har ya rage babu mai ci a zubar da shi, kuma alhali wasu mabukata suna nan, wannan israfi ne, kada ka yi haka. Ka ci daidai ƙarfinka. In kaga zai rage so ka ba wanda suke buƙata, wanda za su iya ci. An hana israfi a nan. Wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Haƙiƙa Allah baya son mabarnata masu yin israfi a cikin ci da sha da sauran abubuwan su ga baki ɗaya. Na'am.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Na'am.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
To a nan ayan nan malamai masana ga baki ɗaya masu tafsiri, kuma akwai kaman Ibnul Jauzi ma, kaman Qannuji ma, kaman al-Imam al-Khazin ma, gabaki ɗaya sun yi magana sun ce tana nufin gabaki ɗaya, wato kace manzon Allah ya gaya musu waye ne ya haramta zinatallahi, abun ado wanda Allah ya halalta wa bayinsa, waye ne ya haramta? Sun ce babu laifi ka sa kaya mai tsada mai kyau, babu laifi a cikinsa, duk abun da bai kai almubazzaranci ba. Don haka shine na rubuta maganan shi al-Imam al-Qannuji da ya kawo daga sauran malamai, yace la haraja ala man labisa الثياب الجيد الغالية إذا لم يكن مما حرم الله، ولا حرج على من تزين بشيء من الأشياء التي لا مدخل في الزينة ولا يمنع منها مانع شرعي. التي لها ne ya ce التي لها مدخل في الزينة ولا يمنع منها مانع شرعي، ومن زعم أن ذلك يخالف الزهد فقد غلط غلطا باهرا. Mutane mafi yawa in sun ga mutum yana sa tufafi mai kyau, yana yin ado, sai a ce wannan mutumin nan yana son duniya. Limamai masu tafsiri sun ce a'a, yayi kuskure. Muddin ya kukuta kamar yadda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya kukuta daga abubuwa guda biyu, idan baya nufin alfahari ne da shi, kuma baya nufin mubazzaranci ne, alfahari domin ya nuna shi yafi sauran mutanen, ko kuma almubazzaranci da shi, to babu laifi. Kai, Imam Ar-Razi a cikin tafsirinsa yace innahu yatanawalu jami'a zina fayadkhulu tahtahu jami'u anwa'il malbusi wal hula, walaula anna az-zahaba ولولا النص حرم الذهب والحرير على الرجال لدخل في هذا النص. Yace ba Da ba don akwai nassi ne wanda ya haramta alharir da gol ma gwalagwalai wa maza ba, da su ma za su shiga ƙarƙashin wannan nassi. Ɗan uwana, ka yi ado, ka sa tufafi mai kyau, ka sa hula, ka sa duk abin da ka gani na ado, takalma mai kyau, ka yi shi, Allah ya halalta maka, babu wanda ya haramta maka. Muddin baka nufin ka yi alfahari ne akan bayin Allah, to Allah ya halalta. Shine a nan Ubangiji ya ce, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi. Ka gaya wayannan kafiran, wane ne ya haramta abubuwan ado wanda Allah ya halalta wa bayinsa? Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi, wanda Allah ya fitar wa bayinsa, wat-tayyibati min arrizq, da kuma daɗaɗa da daga cikin abinci, abinci mai daɗi wa ya haramta? Allah bai haramta ba, sai haramun. Almunkhaniq almawquza zuwa kansu naman alade, jini da mushe, wannan shine. Amma sauran ka ci daɗi, ka sa mai kyau, muddin baka nufin girman kai da shi, kamar yadda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya faɗa ba. Wat-tayyibati min arrizq, sai Allah ya ce, ku duba hikimansa, ya ce qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya musharakatan ma'a ghairihim. Ita an yi wannan mai daɗi da wannan ado ɗin nan wa muminai, amma ba su kaɗai ba a duniya, kafirai ma suna tare da su, mun ba su. Amma khalisatan yawmal qiyama, keɓaɓɓiya ce wa muminai, gaba ma muminai ne ranar alkiyama. Wato ado da daɗi da sauransu na muminai ne, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, tukhlaquna ala surati Adam. Manzon Allah ya faɗa, za a halicce ku a suran Sayyidina Adam, tsayi 60 zira'an, ga kyau, ga wasama na Sayyidina Yusuf, ga akhlaq na Sayyidina Muhammad alaihi salatu wassalam. Wannan shine ado, wannan kuma na muminai ne, kafirai ba su da shi ranar kiyama. Amma adon duniya na mumini da kafiri duka Allah ya ba su, kamar yadda hadisi kullum muna faɗa, law tusawi dunya inda Allah janaha ba'udin lama razaqa minha kafiran mazqata ma'in. Allah ya yi ta ne domin a yi ado, a ɗauki ado da ita, amma kada a ɗauke ta ice ta gaya. Kada ka ɗauka misali adon nan shi ne wato gayanka a duniya kawai, kullum kana so a ambace ka da shi. A ba haka ake nufi ba, ana nufin ka sa mai kyau ne, amma ya kasance ibadanka da himmanka kuma akan lahira. Na'am. Qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah kazalika nufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Ubangiji yake hakan nan muke rarrabe ayoyi, muke bayyana ayoyi domin mutane su sani, domin wanda Allah ya ba su basira da sani su sani, domin Allah wanda ya nufe su da imani da shiriya su sani su bi. Aha, na'am.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق.
Na'am.
والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
To wanda waɗannan waɗanda suke haramta wannan ado da kuma suke haramta wato daɗaɗan abubuwa da Allah ya yi su wa bayinsa muminai, an umarci Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya musu, qul, ka ce, ko kuma ka ce musu, innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighairi alhaq. Ubangiji na ya haramta alfahsha, abin da ya bayyana da wanda ya ɓoye a cikin ta gabaki ɗaya Allah ya haramta. Muddin an ce mishi fahsha ne, Allah ya haramta alfahsha wal baghya. Baghi kuma zalunci ne, ta'addanci ne ga wani, shine baghi. Wal isma da zunubi, wato wal isma da zunubi, Allah ya haramta laifuffuka na zunubi na sabo. Wal baghya kuma ta'addanci ba tare da ghaira da dalili ba. Wato me ake ci ana nufin nan bi ghairil haqq? Wato Allah ya baka daman idan mutum ya cuce ka, ya buge ka, idan zaka iya karama, karama, kai rama karama. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Idan mutum ya cuce ka, yayi maka, ya zalunce ka, to zaka iya kai ramako, amma daidai da wannan cutarwa ko zaluncin da ya maka, daidai irin sakar ya tafi. Amma malamai suna da magana a nan, sun ce babu wanda ya san daidaitu wannan. Idan mutum ma ya buge ka da hannunsa, watakila hannunka ta fi tashi girma, idan ka zo ka buge shi, za a ɗauki iyakan inda hannun shi ta buge ne, sauran ya zama laifi a kanka. Shi yasa Allah yana cewa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Wanda ya yi yafiya ya bari, ladansa yana gun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A nan shine wal baghya bi ghairi al haqq, abun da ake nufin sa, ka yi zalunci ba tare da wani haƙƙi ba. Ba wai an yi maka ba kawai za ka yi, na magana ne, na habaici ne, na hannu ne, na ɗauka ne, na koya yake zalunci. Allah ya hana shi, iyakan abin da Allah ya hana, kuma Allah ya haramta muku. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, kama ku yi shirka da Allah akan abin da bai saukar da wata hujja bayyananna ba a kansa, kaman tawafi a tsiraici. Allah ya saukar? Allah bai saukar ba, su ne sun kirkira. Kada ku ci abu kaza, ku ci abu kaza, Allah bai faɗa ba, su ne suka faɗa. To shine kada ku yi shirka da Allah abin da Allah bai saukar ba, ko kuma bauta wa gumaka da sauransu. Yace wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma ku faɗi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin da ba ku sani ba, wato kawai kun faɗa ne daga kanku. Ina ganin mun zo nan shine ƙarshen karatunmu na wannan shekara. Abinda muka faɗa daidai a cikinsa dacewa ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma muna mishi godiya akan wannan. Duk wani abun da muka faɗa ba daidai ba, na kuskure, ba daga Allah ba, ba daga annabinsa ba, ba daga malamin tafsiri ba, ba da kuma Sayyidina Yahya Mare wanda ya kyautata zato da mu, ya ce mu yi karantarwa a bakacinsa, domin Allah ya sani, shehi ya ce mishi shi ne ya zaɓa wanda ya cancanta ya zauna a wurin nan ya karantar, Saidi Yahya Musa Mare. Shi kuma ya kyautata zato da ni, duk da na san ni ban kai in yi wannan ba, ya kyautata zato da ni, ya ce ka zo ka wakilce ni ka yi aikin nan. To muna mishi godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. To in mun yi laifi, ba daga Allah ba ne, kuma ba daga annabinsa ba ne, ba daga malamin tafsiri ba ne, ba daga shi Saidi Yahya Mare ba ne, wannan laifin Abba Sale ne, daga kan shi ne, kuma ina roƙon Allah ya gafarta mini wannan kuskure. Sa'an nan kuma za mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma za mu roƙe sa ya saka wa wanda shi ne ya zama sababi ga samun wannan masallacin, kuma a taru a wannan masallacin, a karantar a wannan masallacin, a yi ibada daban-daban a cikin wannan masallacin, shi ne Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Allah ya saka masa da alkhairi, muna mishi godiya, kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya bashi lafiya, kuma ya bashi tsawon kwana, kuma ya tabbatar da shi a cikin hanya har ya sadu da kakansa Annabi alaihi salatu wassalam. Sa'an nan bayan nan kuma godiya za ta je ne ga yayanmu, gashi nan yana zaune a kusa da mu don ya ƙarfafa mu ne. Ya fi mu sani, ya fi mu ilimi, ya fi mu karatu duka, amma ɗabi'a ne ta manya su ga 'yan ƙananan su sun aje su suna aiki don su ƙarfafa su. Yayanmu Ambassador Albashir, Allah ya saka masa da alkhairi, muna godiya sosai da ƙarfafa mu da yayi. Allah ya bashi tsawon rai, ya bashi tsawon rai, ya bashi lafiya da wadata, kuma Allah ya bashi duk abin da yake nema a duniya. Allah kuma ya bashi ƙarfi da nasara akan maƙiyansa gabaki ɗayansu, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba gabaki ɗaya. Sa'an nan kuma godiya bayan shi za ta zo wa iyayenmu, ga sunan Alhaji Magira Tom ne, Sayyidina Algoni Habu ne, da Sayyidina Sahib Al-Kutub ne, Sayyidi Ibrahim Shaga, Sayyidi Alhaji Muhammad Jibrin, da Sayyidi Abubakar Musa, da Sayyidi da malaman Qur'ani gabaki ɗaya. Baran iya lissafa sunansu ba, in nace zan lissafa ma baran iya ba. Gabaki ɗayansu Allah ya saka musu da alkhairi. Don wajen nan ba wajensu ba ne, ba karantarwa ba ne kama a kilas wanda ya kamata a ce mu mu shiga mu je mu karantar, amma sun zo wajen nan don su ƙarfafa mana gwiwa ne, don su nuna mana wannan aikin alkhairi ne, kuma ku ji gaba da shi, muna tare da ku. Shine kawai lisanu halihim yaqul. Allah ya saka musu da alkhairi. Babu wani irin taimako wanda mutum za a ce za a ƙarfafa mishi ne, wato ya cimma buri, ya aikata wani abun alkhairi, wanda ba mu gani daga gare su ba. Gaskiya, na nasiha ne, masu kuɗi da kuɗi ne, masu faɗa na nasiha da nasiha ne, ga baki ɗaya ba su gaza ba, sun yi. Da kuma bara mu manta ba, ga baki ɗaya ‘yan uwanmu maza da mata wanda kullum suna cikin masallacin nan. Wannan za mu ce masallaci zai shaida muku gobe ranar alkiyama.
Masallaci ne zai shaida muku. Allah kuma ya biya bukatan kowa. Duk wanda ya ji ne ya zo ya halarta a nan, wanda yake ji ta hanyar social media ne ga baki ɗaya, wanda yana son ya ji bai samu ya ji ba, ga baki ɗaya, in akwai abun alkhairi tattare da zaman mun nan, to Allah ya haɗa mu ga baki ɗaya a kansa ya ba mu shi. In akwai abun sharri kuma, Allah ya kiyaye mu ga baki ɗaya daga shi, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiya an ce, man la yashkurun nasa la yashkurullah. Za mu gode daga farko, a bayan hakan nan za mu gode wa shi gwamna na Borno State. Ya sa mana fankokin nan, ya sa mana sola a masallaci. Tsawon masallacin nan, dare da rana, wutan nan da kuke gani sola ne, kuma shi gwamna Babagana Umara Zulum shi yayi. Duk wanda ya maka alkhairi zaka gode masa. Ba ruwanmu da sauran abubuwan, amma abun da ya yi mana a nan mun gani, dole za mu gode masa. Allah ya saka masa da alkhairi daidai niyansa. Da kuma Shehu Borno, shi ma Allah ya saka masa, don za a yi karatu, mun sanar da shi, shi ma ya yi addu'a, ya ce Allah ya taimaka muku, kuma ya yaba, ya ce mun san masallacin nan abin da yake, ba ma tsoro, ku je ku yi aiki. Hakan nan kuma kamar limamin limamai Zannalai su, shi ma abin da ya faɗa, mun nema izini a wajensa, kamar al'adan garin nan dole za a sanar da su. Mun gaya mishi, ya ce ai ba ma tsoro, mun san masallacin nan ana kira ne ga haɗin kai, ba a kira ga rarraban kai, ku je ku yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma iyayenmu mata ga baki ɗaya da ƴan uwa maza da mata, Allah ya saka musu da alkhairi. Babu abun da za mu faɗa sai dai mu ce Allah ya karɓi azuminmu, ya karɓi ibadunmu, ya karɓi karatuttukan da muka yi, duk abun da muka gabatar na alkhairi Allah ya karɓa. Duk wani abu da muka aikata na sabo ko kuma na barin hanya, Allah ya yafe mana shi, albarkan annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kuma kiyaye mu a cikin sauran kwanakin da suka rage, mu yi azumi daidai, mu ƙarasa ibadunmu daidai kamar yadda yake so. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu bar addu'a. Na'am. Amin, amin. To, wai za a yi bayanin karatuttukan da aka yi, Saidi Abdurrahman. Daga baya kuma wuƙa da nama duka yana hannun Saidi Albashir, Ambassador Albashir. In ya umarni wani ya yi fatiya, zai yi fatiya. Na. To.